Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, duba da cewar fa yanzu kan an riga an iso matakin da muke buƙatar a iso a gasar cin kofin Copa America ta yankin nahiyar Amurka, tare da wato wasanni da ake murza a gasar cin kofin Euro a yankin nahiyar Turai. Duka za mu dubi waɗannan jerin wasanni, musamman karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal da ƙasar Faransa, ga kuma ƙasar Jamus da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya. Za mu dubi waɗannan jerin wasanni guda biyu ko shakka babu, kafin mu dangana nahiyar Turai domin mu kama ka bayanai dangane da abubuwan da suke faruwa a kasuwar musanyar 'yan wasa. Don gaskiya a yanzu kam bisa ga dukkan alamu kasuwar ta ɗau ɗumi, jerin ƙungiyoyi sun fara yunƙurin yin cefane. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool mun ji rahotanni da ke alakanta da cefano ɗan wasan tsakiya. Muna da rahotanni daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal wanda suke alakanta ƙungiyar da cefano Riccardo Calafiori. Kamar da ka sani, abin kan ya riga da ya nisa yanzu, kuma za mu ji inda aka kwana dangane da yunƙurin ƙungiyar ta Arsenal na ganin ta cefano Riccardo Calafiori. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tabbas ta tabbatar da mai horaswa Erik ten Hag ya sabunta kontragin sa ƙungiyar. Za mu ji bayanai dangane da Erik ten Hag da Dan Ashworth, furucin da ya bayan mai horaswa Erik ten Hag ya sabunta wannan kontragi nasa a birnin Manchester, da rahotanni daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, ita ma shirin tunkarin kakar wasa mai zuwa. Real Madrid, Barcelona, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea, duka muna ɗauke da bayani tare da PSG, inda ta sa halewa ɗaya daga cikin jerin 'yan wasanta a daidai wannan lokaci na ya murza leda a gasar cin kofin Olympics na shekara ta 2024 mai zuwa, kamar da bayanai suka nuna. Ba tare da ɓata lokaci ba ne mu dangana cikin tattaunawar kai tsaye, kuma za mu dangana gasar cin kofin ko wato gasar cin kofin Euro ne na shekara ta 2024 da yake gudana a yankin nahiyar Turai. Duk da a gasar cin kofin Copa America yanzu kan sai da in ce sun riga sun murza wasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Argentina, wasan ta na zagayen dab da na kusa da na ƙarshe, kwata final a wannan gasa. Lokacin da faifan bidiyon zai sauka an tashi a wasan, amma kuma lokacin da ni nake wannan bayani ba a ma buga wasan ba, ko fara shi ba a yi ba, balle mu a maganin buga shi. Tsakar dare ne ƙarfe 2 za su buga wasan, ni kuma na gama latti faifan bidiyo na gama shirya komai, ƙarfe 1 ne nake kwanciya ni ma in yi bacci na, tsakani da Allah kenan. Na gama saka shi, sai in saka shi ya kammala shirya kansa, sai in yi bacci. Ina tashi da asuba ya kammala, sai in dora. Dan ba zan karkaina ba, na gane ina bin daren nan akwai damuwa wani lokaci. Wani lokaci dai ina tsallake ina wuce hakan, amma ba koyaushe ba, saboda kuma cikin sati ake yanzu, ka san akwai aiki. To dole ne sai ina yi ina kaffa kaffa ina kare bacci na, saboda ni ma kar a kwana a tashi a ce na gagara tashi ma da kaina saboda rashin bacci. Dan ka san baccin dare ne yana da muhimmanci. Akwai dalilin da yasa Allah ya ce mu dinga bacci na da dare. Kwarai ko da gaske. To dole ne ma haka nan nake haƙuri, nake matsa abubuwa kawai dan in yi bacci na na dare kamar yadda kake yi. Sosai ma kuwa, amma kuma an ka tashi zaka ɗauka kwana ne ina aiki, saboda yanzu kan ƙwarewa ta tabbata akan wannan aiki ƙwarai da gaske, sai dai mu gode wa Allah da ya halicce mu. Amma dai ƙasar Argentina za ta murza wasan ta, ko in ce ta ma murza wasan ta a wannan mataki, sai dai mu ka sharhi bayan wannan wasa. Amma a yankin nahiyar Turai, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus mai masaukin baki fagen daga za ta dawo, inda za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya. Kai tuntuni an riga an fara tafka muhawara kan wannan wasa a wannan shafin ga maka. Ka gani ina ɗaya daga cikin mutanen da ake tafka wannan muhawara da su. Ka san saboda wai ba sai na gama ba. Lamine Yamal mana su saje fulka suna ta bina. Sarkin yaƙin Arsenal Yusuf dama shi kai Havertz da Musa shi ba ma ruwansa da wani muhawara da ake na Lamine Yamal, ba ma abin da ya dame shi. Bello ne dai mai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ke ƙasar Algeria yake goyon bayana, da shi da wane ne sunansa ne ma ni kwa na manta sunansa, amma dai kaga Ishaqa na Real Madrid kwata-kwata shi ma baya yin Lamine Yamal da ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ku ta ƙasar ta Real Madrid a ƙasar sai an yanke muku hukunci idan an da sabuwar kakan wasa. Ku tsaya ku gani ƙwarai ku da duk 'yan Madrid ne da suke adawa wa Spain saboda wannan dan wasa, za ku ga abin da zai biyo baya. Bari a karkare gasan sai an koma gasar cin kofin La Liga ko gasar zakaru a rubuta muku takarda an kore ku aiki. Sosai ma kuwa, amma dai abin da zan tabbatar maka da shi shine wannan wasa nauyinsa ya ma kai a ce shine wasan ƙarshe na wannan gasa na cin kofin Euro. Dan jerin ƙungiyoyin guda biyu gaskiya sun taka rawar gani a wannan gasa na cin kofin Euro. Dan a wannan gasa a wannan lokaci ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus ita ce ƙungiyar da ta fi zara ƙwallo a wannan gasa da ƙwallaye 10, yayin da ƙasar Spaniya ke binta a mataki na biyu da ƙwallaye 8 a wannan gasa. Hakan ya nuna maka cewar da yardan Allah za a yi ruwan ƙwallaye a wannan wasa kamar ba gobe, saboda tabbas karan batta ne za a yi kare jini biri jini, kuma za a ba Muhammad ta iska idan ka dubi lissafin yanke yayin da yake dangane da wannan wasa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya ƙwarai da gaske A iya cewa ita ce ƙungiyar da kowa ya kamata ya dinga hanzarin dokewa tare da nazarin dokewa a wannan gasa, saboda idan kai la'akari da irin rawar da suke takawa da kuma fahimta tare da daidaito da ke tsakanin togar 'yan wasan ƙungiyar a wannan gasa, dole ne kai nazarin cewa ita ce ƙungiyar da ya kamata a ce kowa ya nazarin dokewa a wannan gasa na cin kofin Euro baki ɗaya. Na yi magana dangane da daidaiton da yake cikin wannan tawaga. Ka dubi tsakiyar filin ƙungiyar. Rodri yana jan tawagar tsakiyar filin ƙungiyar ta ƙasar Spain yadda ka san a Manchester City. Ga Fabian Ruiz ya sake haifan kansa a wannan gasa na cin kofin Euro, yana nuna wa duniya iyakar abin da iya. Ga Pedri na Barcelona wanda mun san nagartarsa ko shakka babu a cikin wannan tawaga. 'Yan wasa ne wanda akwai ƙwarewa tattare da su, akwai iyawa tare da kuma sanin abin da ya dace a lokuta masu muhimmanci. Ga gefe da gefe Lamine Yamal da ɗan wasa Nico Williams wanda a wannan gasa kai kanka ka sani ba sai an ga maka ba, idan suka ɗauki ɗumi aka fara ƙwallo sai kawai abin da ka gani a wannan gasa na cin kofin Euro. Dan gaskiya 'yan wasan guda biyu ƙwarai da gaske sun fahimci lissafin yadda yake a tsakaninsu, kuma tabbas suna ceto ƙungiyar ta ƙasar Spaniya a wannan gasa na cin kofin Euro, wanda ƙwarai da gaske ƙungiyar ta ƙasar Spaniya akwai jan aiki a gabanta, duba da cewa tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi kamar da na faɗa wanda suka fi taka rawar gani a wannan gasa. A gasa irin wannan ana maganan ƙungiyoyi wanda suke lashe wannan gasa suna ɗauke da togar 'yan wasan baya wanda suka san aikinsu. To togar ƙasar Spaniya ƙwallo ɗaya ne ta ƙaraganta a wannan gasa na cin kofin Euro baki ɗaya, kuma a duka wasannin da ta murza duka ta samu nasara a cikinsu. Wasannin rukuni ta kwashi maki 9, zagaye na 16 ta tasa ƙasar Georgia, kuma ƙwallon da aka zira mata ma ita ta zira kanta. Idan ka duba lissafin yadda yake a wannan gasa na cin kofin Euro kenan, wanda hakan ya nuna maka cewa ƙungiyar Luis de la Fuente mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Spaniya ta fahimci abin da ake buƙata kuma ta samu wannan daidaito da yake tsakanin tawagar 'yan wasanta. Idan ka dubi wannan bayani, na yi magana dangane da Marc Cucurella wanda Chelsea ma yanzu tana nazari ya aka yi wannan ɗan wasa iya ƙwallo haka. Ka duba Dani Carvajal, ga su Lamine Yamal da na lissafo da Nico Williams a gaba da Alvaro Morata, duk da cewa har yanzu Morata bai taɓa zari ba a wannan gasa na cin kofin Euro, amma dai tabbas gogewansa da nagartarsa abu ne wanda baka saka ɗora alaman tambaya ko na minti guda akai ba idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci a wannan gasa na cin kofin Euro. Na yi magana dangane da tawagar 'yan wasan gaba. Alvaro Morata yana ɗaya daga cikinsu tare da Nico Williams da kuma Lamine Yamal. A gasar cin kofin Euro wasansa na ƙarshe da suka murza zagaye na 16. Ka san harin zira ƙwallo nawa suka kai? 35. Harin zira ƙwallo 35 suka yunƙurin kaiwa domin ganin cewa sun kar abokan karawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Georgia. To a wannan hari 35 da suka kai, wannan ya kasance tarihi ne a wannan gasa na cin kofin Euro. Dan ba a taɓa samun ƙungiya ba tun shekarar 1960 a gasar cin kofin Euro da ta kai harin zira ƙwallo kamar haka. A gasar cin kofin duniya kuwa tun shekarar 1980, tun wannan lokaci ba a taɓa samun wata ƙungiya da ta kai harin zira ƙwallo a wani babban gasa kamar yadda ƙungiyar ta ƙasar Spain ta yi a wannan karawa da suka yi a wasa guda da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Georgia. Ka Georgia ne sun sha duka fa. Billahi alladhi la ilaha illa huwa sun dako. Hari 35 to ƙasar Spaniya La Roja kamar yadda suke gaya musu a yankin ƙungiyar ta ƙasar Spaniya tabbas ƙungiya ne wanda fa dole ne in dai zaka buga da su sai ka mai da hankali tukuru a kansu. Muna da 'yan adawa ƙwarai da gaske, amma za mu ba mara kunya. Kai ka san 'yan adawa musu Saje Fulka, la ilaha illallah. Saje Fulka ba shi da kansa in ya zo su maganganu sai ya fashe da dariya ƙarshe, saboda ya san aradu babu gaskiya a maganarsa. Ya san akwai maganganun da san zuciyarsa kawai yake faɗa, ba gaskiya ba ne, kawai zallan zunzurutun adawa ne. Kai har da ikari na dan adawan ƙasar Sifaniya ne saboda Lamine Yamal yadda wai na saka shi a gaba. To yaro ya iya ba za a zuga shi ba kenan. Kai ka manta 16 dan wasa Leroy Sane na ƙungiyar ta ƙasar Jamus shi da kansa yake malam Lamine Yamal ƙwallon da yake bugawa hankali ma ba zai ɗauka ba a shekara 16. 'Yan wasan su da suke cikin matakin sun san wuyan fitowa daga ƙaramin ƙungiya ka samu kanka a togar ƙungiyar farko a shekara 16. Wani a 18 ma baya buga togar ƙungiyar farko, amma Yamal shekara 16. Kowa su David Villa har su Toni Kroos duka yaba wannan dan wasa kawai suke gabas da yamma kudu da arewa su Ilkay Gundogan. Kamar yadda ka ji ma dan wasa Jamal Musiala na ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Jamus ɗin shi da kansa ya ce a lokacin da yake shekara 16 bai ma cika ka'idojin da ake buƙata domin yi atisaye tare da tawagar farko na kungiyarsa ba. Hai malam, kamanta ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus ƙwarai da gaske ita ma ƙungiya ne wanda ba za a bar ta a baya ba a wannan lissafi. Dan ana maganar tsakiyar fili ne su ma akwai su gogewa da iyawa.
Saboda Toni Kroos ya kasance ɗan wasan da a wannan gasa ya sake fito da kansa ne wa duniyar ƙwallo, yana nuna wa duniya abin da za ta rasa a daidai lokacin da yake shirin jingine takalmansa na taka leda. In Kroos ya tafi, gaskiya za a yi gagarumin rashi. Dan a wannan gasa na cin kofin Euro shine na biyu a cikin jerin 'yan wasa da suka faɗa damammaki ma 'yan wasan gaba na ƙungiyoyin da suke taka leda. Kroos jan wuya ne, Kroos gwani ne wanda idan aka rasa shi an yi babban rashi a duniyar ƙwallon kafa, ko shakka babu. Amma su waye 'yan wasan da yake buga tare da su? Kaga Ilkay Gundogan ɗin nan, gogewansa yana da matuƙar amfani saboda yana ba su kwanciyar hankali yadda ka san Kroos shi din ma a tsakiyar fili. Ga Andrich wanda ya kasance dan wasa ne wanda yake kawo tashin hankali, shi kuma baya son zaman lafiya, duk inda ƙwallo ta zo shi yake jirkita ta, saboda ya kai harin neman ƙwallo har guda 11 a wannan gasa, kuma an saka shi a cikin jerin 'yan wasa wanda suka fi saka ɗaci a wannan gasa na cin kofin Euro. Yadda ka ga Rodri na City nan haka yake da ɗaci shi ma, a buga ta a ci shuwaka malam, a buga ta shine abin da yake yi, a ci namijin goro abin da yake kenan a wannan gasa na cin kofin Euro shi ma Andrich. To a nan ne wannan tsakiyar filin, a nan matan za ta kada mijin. Duk wanda suka samu nasara a tsakiyar fili su za su lashe wannan wasa ƙwarai da gaske. Dan duk togar 'yan wasansa na gaba suna da hatsari. Jamal Musiala na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus shine dan wasan da ya fi kowa zira ƙwallo a wannan gasa na cin kofin Euro, wanda su biyu ne dama. Dan wasan gaba na ƙasar Georgia shi ya adabo da wannan gasa. To shi wannan dan wasa wato Jamal Musiala shine yake harin lashe wannan takalmi na zinare a wannan mataki da ake na wato wannan gasa na cin kofin Euro. Dole hankalinsa ya karkata matuƙa wajen ganin cewa ya ƙara yawan ƙwallaye a cikin lissafin sa ƙungiyar ta ƙasar Jamus domin ganin cewa sun fafata da kyau sun kuma samu nasarar danganawa zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin Euro, ko shakka babu. Bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Italiya, ko in ce ƙasar Jamus din afuwa, bata ba da bayani dangane da ita kamar yadda muka ga bayani tattare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya ba. Ƙasar Jamus bata gamsar kamar yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya ta gamsar a wannan gasa ba. Amma a gida suke, magoya bayan su suna nan bula adadin za su fito domin su goyi bayan ƙungiyar su. Kuma dole ne a ba su wannan dama domin ganin cewa sun nuna wannan goyon baya. Wataƙila wannan yana iya kasancewa wani abin da zai ƙara daman ƙungiyar ta ƙasar Jamus na samun nasara a wannan wasa. Amma kamanta Diamond Shaft akwai aiki a gaban su, La Roja na ƙungiyar ta ƙasar Spaniya su ma akwai aiki a gaban su, ko shakka babu, na ganin sun lashe wannan wasa a gasar ta cin kofin Euro, wanda wannan wasa idan aka ce wasan ƙarshe ne na gasar cin kofin Euro, ko korafi ba za mu yi ba. Za mu je mu kalli wannan wasa cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske, saboda ƙasar Jamus da ƙasar wato Spaniya a irin wannan gasa malam dole a ɗebi 'yan kallo. Ƙasar Jamus ɗin ne kamar da ka sani wannan shine wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final da suka shiga a cikin kusan shekara 8, saboda an kwana biyu suna gugurmai, an kwana biyu ana tashi faɗi da su, yanzu gashi kamar sun fara samun kansu a wannan gasa na cin kofin Euro, shi yasa suka taka rawan da suka tsinci kansu a wannan mataki. Idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci, ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamus ɗin dukansu tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya, duk wanda ya samu nasara a cikin su ƙwarai da gaske zai tunkari ɗaya daga cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ne ko Faransa. Shi ma wasan ranar Juma'a ne, wannan ƙarfe 5 za a buga shi, wannan ƙarfe 8. Ni dai na ko tun ƙarfe 1 zan gama aikin da nake dama, komai ma na yanke shi tun daga 1 zan dawo gida in huta saboda in shirya tunkaran wannan wasanni guda biyu. In na tafi kallon wannan wasa ba zan sai an tashi kawai. Yau an tashi ba sai na tsaya na ga abin da ya ture a buzu naɗi kafin da, musamman idan Portugal suka yi nasara, kai ai na ga ba zan dawo gida ma kawai, ta can zan tafi sai ƙasar Jamus kawai in je a kalli ƙarshen gasar Euro nan da ni. Amma dai wannan wasa ƙasar Jamus ko in ce ƙasar Faransa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal akwai ɗiban 'yan kallo shi ma a cikin sa. Tawagar 'yan wasan ɓangarorin guda biyu in ka dube su zaka ga har yanzu ba su samu kansu a matakin da ya kamata a ce sun samu kansu ba, musamman tawagar 'yan wasan gaba. Cristiano Ronaldo barin dama gabas da yamma kudu da arewa. Kylian Mbappe barin dama gabas da yamma kudu da arewa. Hasali ma Mbappe tsabaragen barbaren nasa har hancin zai karya. Ka gane cewar abin yayi muni kenan. Kwallo ɗaya Kylian Mbappe yake da shi tak a wannan gasa, kuma shi ma a bugun da kasi mai tsaron gida. Ronaldo ya samu damar da shi ma zai zira tasa a bugun da kasi mai tsaron gidan, amma sai dai abin bai yi ba. Saboda mai tsaron raga Jan Oblak ya tura wannan bugun da kasi mai tsaron gida. Na ga magoya baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal sun fito da lissafi ƙwarai da gaske. Sun ce a shekara ta 2016 Cristiano Ronaldo ya barar da bugun da kasi mai tsaron gida a gasar cin kofin Euro. A A shekara ta 2024 ya zubar da bugun da kasi mai tsaron gida. A shekara ta 2016 Ronaldo ya yi kuka a gasar cin kofin Euro. Wannan shekarar ma Ronaldo ya yi kuka a wannan gasa na cin kofin Euro. Kaga abubuwa biyu sun fito. A shekara ta 2016 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta lashe gasar FA, Real Madrid ta lashe gasar cin kofin Zakaru. Duka kuma haka ya faru. Wannan shekara ma haka. To suna sa tsammanin Cristiano Ronaldo tare da ƙungiyarsa ta ƙasar wato Portugal za su girgiza wannan kofi na gasar cin kofin Euro a cewar waɗannan lissafi da ya fito daga bakin magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal. Kwarai ku da gaske wannan lissafi ya burge ni 100%. Dan ka san mu duk inda Ronaldo zai nasara muna nan tare da shi 100% ko shakka babu. Amma bayani na gaske a wannan mataki shine akwai jan aiki a gaban su. Dole su fito da hanyoyin da ya kamata a ce sun bi dan su zira ƙwallo a ragan abokan karawa ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Faransa tana da tawagar 'yan wasa wanda tabbas sun kai matakin da ya kamata a ce sun taka rawan da ya fi wanda suke takawa. A wannan gasa gaba ɗaya fa ƙwallaye uku kacal suka zira a wasanni huɗu. Ƙwallo uku a wasa huɗu. Biyu daga cikinsu abokan karawa ne suka ci kansu. Ɗaya ne da Kylian Mbappe zira a bugun da kai sai mai tsaron gida kacal. Sai kawai suka tsinci kansu a wannan mataki na wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final. Idan har suna da fatan danganawa zagayen kusa da na ƙarshe a wannan gasa, dole ne su inganta abubuwa a wannan ɓangaren. In ka dubi tawagar ƙasar Faransa a ɓangaren gaba, za ka ce kai ba za su iya komai ba, amma tawagar 'yan wasan baya na ƙungiyar malam a nan hatsarin yake. Dan a wannan gasa ƙwallo ɗaya tak aka zira musu a raga su ɗin ma. Ƙwallo guda ɗaya ne tak wa ƙwallo da Robert Lewandowski ya zira a bugun da kasi mai tsaron gida. Saliba ya tara ko ina mallam ya ce ƙaryan kowa da kowa. In ƙarya nake ku tambayi Lukaku. Lukaku bai ma gane me ake bugawa a wasan ba har aka tashi, saboda Saliba ya bi shi sun taka tare. Malam duk inda Lukaku ya je sai dai ji Saliba kawai a jikinsa. Magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal sun san ba sabon abu ba ne, saboda sun san Saliba jan wuya ne sosai ma kuwa. To a wannan wasa sabon lissafi ne a gaban William Saliba yanzu, saboda tunkaran Cristiano Ronaldo sabon abu ne kuma sabon ƙalubale ne kowa ne a duniyar murza wasansa. Ina ga wannan ba shi ba ne lokaci na farko da Saliba yake tunkaran Cristiano Ronaldo, in dai ba kuskure nake ba. Ba su haɗu ba lokacin da Ronaldo yake Manchester, yake murza leda Manchester United, ko lokacin Saliba bai dawo ba. Na manta dai kusan mafi wani abu da ya makamancin haka ya faru. Kwarai da gaske don lokacin Ramsey yana nan, Benjamin White yana nan, ina ga sun haɗu da Saliba nan ba. Kuma Ronaldo ya ci Arsenal ɗin nan har sau nawa tare da William Saliba ma kenan idan yana nan a wannan lokaci. Idan bai dawo ba ne to bai buga wasan ba kenan. Ya zama da cewar Saliba baya nan lokacin da Ronaldo ya zama sa ƙasar Ingila a daidai wannan gabar. Amma bayani guda ɗaya da zan tabbatar maka a daidai wannan lokaci shine Ronaldo yana kai harin zira ƙwallo gabas da yamma, kudu da arewa, amma baya samun dama. A wannan gasa babu wani ɗan wasan da ya kai Cristiano Ronaldo kai harin zira ƙwallo gabaki ɗaya gasar, wanda hakan ya nuna maka cewar lokaci ne kawai tsakanin Ronaldo da samun damar zira ƙwallo a wannan gasa. Wato Griezmann na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa shine ne biya a wannan mataki na yawan barin damammaki idan ka dubi lissafin yadda yake. Ga Kylian Mbappe kawai sai dai mai fatan cewar tawagar jerin ƙungiyar guda biyu za su farfaɗo domin ganin cewar sun ba mara kunya ko shakka babu a wannan gasa na cin kofin Euro, wannan wasa da za su murza idan ka dubi lissafin yadda yake. Kwarai da gaske akwai jan aiki a gaban jerin kungiyoyi, musamman Cristiano Ronaldo kaftin ɗin ƙungiyar ta ƙasar Portugal tare da abokin wasansa kuma ɗan wasan da ake sa ran cewa zai taka irin rawar da Ronaldo ya taka wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, Kylian Mbappe kaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa. Karfe 8 agogon Najeriya, Niger, kamar da ƙasar Chad shine lokacin da za a buga wannan wasa. Duk wanda ya nasara a wannan wasa shi zai tunkari wanda ya nasara tsakanin ƙasar Jamus da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya. Ka san me, a cikin waɗannan jerin ƙungiyoyin guda huɗu, idan a ƙarshe aka kai wasan ƙarshe su ɗaya daga cikin su dole dama zai kai. Idan aka kai wannan matakin wasan ƙarshe suka lashe wannan gasa ba zan ji mamaki ba. Don ko za a sanya jerin ƙungiyoyin duka a matakin sikeli, ba wanda zai kai wannan ɓangare nauyi gaskiya. Za mu jira mu gani da labarin zai kasance ko shakka babu waɗannan jerin ƙungiyoyi guda biyu. Kai ku tsaya in sha shayi na to Allah. Na gaji. Tsaya in sha shayi na. Mu koma bakin daga. Mun tsallake gasar cin kofin Euro. An fidda jadawalin jerin kungiyoyi da za su yi fafutukar neman tikitin shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka nan ma.
A gasar cin kofin nahiyar Afirka, kamar yadda ka sani, muna ɗaukin mun ana ɗaukan jerin ƙungiyoyi ne daga wasanni da aka fafata na neman tikitin shiga wannan gasa daga rukuni 12, a fidda bibbi daga ciki su dangana uwar gasar su fafata wasanni domin ganin cewa an samu ƙungiyar da za ta lashe wannan gasa. Super Eagles ta Najeriya ta tsinci kanta a rukunin da ke ɗauke da jerin ƙungiyoyi da suke fafutukar neman tikitin shiga gasar cin kofin duniya yanzu. Super Eagles ta kasance tare da ƙasar Rwanda, ƙasar wato Jamhuriyar Benin, ga kuma ƙungiyar ta Super Eagles gabaki ɗaya cikin wannan rukuni idan ka duba lissafin yadda yake, tare da ƙasar Libya duka a cikin wannan rukuni baki ɗaya. Za mu tunkari su Buhari Lawan kenan na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, shugaban mu gaba tunda ku kuna Libya ne da ku za mu fafata. Ni ga ina Aliyaro ne, Aliyaro tun da yake zai da Najeriya mun ji shi shiru. Kwarai da gaske. Aliyaro ka fito, Allah sa dai kana nan lafiya kalau, shine fatan mu kawai a daidai wannan lokaci. Amma dai bayani na gaskiya a wannan mataki shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles dole ta farfaɗo da karsashinta idan har tana da fatan danganawa gasar cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2025 din, dan za a fafata shi daga watan Disambar 2025 zuwa watan Janairun 2026, kamar yadda bayanai suka tabbatar daga bakin hukumar ƙwallon kafa ta nahiyar Afirka. Jude Bellingham shi ma na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila ya tabbatar cewa an ci taronsa wato fan 200,000 ko euro ne, euro 20,000 kai, saboda na murna da yi na zura ƙwallo a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Slovenia a wasan dab da a wasan zagaye na 16 da ƙungiyarsa ta ƙasar Ingila ta murza idan ka duba lissafin yadda yake. Tuni dai bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar ta ƙasar Ingila suka tabbatar da cewa ba maganar dakatar da ɗan wasa Jude Bellingham, sai dai kawai a daidai wannan lokaci ɗan wasan ya ci gaba da shirin tunkarin wannan wasa tare da biyan wannan tara da aka ci shi kamar da bayanai suka nuna. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai a daidai wannan lokaci in kana fama da wata matsala ce ta rashin lafiya, ka je wannan shago domin ganin ciwon ka gaya musu ga damuwarka guda ɗaya tilo na rashin lafiya. Insha Allahu ba za ka ji kunya ba kuma ba za ka samu damuwa ba. Saboda fa tabbas sauƙi za ka samu ziyan a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine idan har kai da kai amfani da magungunan su masu nagarta, magungunan su masu tasiri, magungunan su masu nagarta wanda za su kai ka ga tudun mun tsira idan har wata matsala kake fama da ita rashin lafiya da yardan Allah. Ka dangana wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki maganin sa na wato Me and You, wanda magani ne da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. In dai har kai da matanka kuka dage kuka yi amfani da wannan magani, da yardan Allah sauƙi zai samu dangane da cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali, duka dai a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. Idan ka mallaki wannan magani nasa da kake gani mai nagarta tare da tasiri, tabbas sai dai ka zo kai godiya saboda gudumawa tare da rawar da wannan magani zai taka ma wajen ganin cewa ka samu sauƙi zuriyan a daidai wannan lokaci. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na wato Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani, insha Allah ba za ka ji kunya ba, sai dai kawai ka samu biyan buƙata. Don ƙwarai da gaske za ka samu wannan biyan buƙata cikin kwanciyar hankali idan har ka je wannan shago ka ce musu ga damuwarka da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na hawan jini, magani ne da ke ka sauƙi zuriyan dangane da duk wata matsala da ta shafi hawan jini. A wannan shago idan ka mallaki wannan magani nasa, kana shan maganin shikenan hawan jini ya riga da ya kare. Ga maganin sa na wato cutar kansa, in kana fama da matsalar cutar kansa ne, ka je wannan shago ka ce musu kansa ne damuwarka. In aka baka wannan magani na cutar kansa shikenan magana ya riga da ya kare. Zaka samu sauƙi da yardan Allah cikin kwanciyar hankali tare da natsuwa daga cutar kansa in Allah ya yarda. Ga maganin sa na cutar koda, kana mallakan sa shikenan magana ya riga da ya kare. A wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine idan ka har kai amfani da wannan magani da kake gani a daidai wannan lokaci, idan ka duba lissafin yadda yake, in kana fama da matsalar ulcer ne ma akwai maganin ka, ka je wannan shago ka ce musu ulcer ce tak, ana baka wannan magani shikenan kai ban kwana da ita cikin kwanciyar hankali insha Allah. Ka lalibe su akan 080 2530727 4 da kuma 07033773112, su ne jerin lambobi guda biyu wanda fa ƙwarai da gaske kana lalubar shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan magana ya riga da ya kare. Zaka samu sauƙi cikin kwanciyar hankali insha Allah, kuma zaka samu damuwa, zaka samu sauƙi dangane da duk wata damuwa da kake fama da ita in dai wasu sunan da rashin lafiya ne daga wannan shago da Ana Ruwa Herbal Medicine. Kai mu tsallake waɗannan jerin wasanni a gasar cin kofin Euro, Copa America da kuma gasar cin kofin nahiyar Afirka baki ɗaya. Mu dangana rahotanni da muke ɗauke da su daga nahiyar Turai daga jerin ƙungiyoyi ko shakka babu. Daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool za mu faro. Saboda a wannan mataki an bayyana cewa ƙungiyar ta Liverpool tana yunkurin cefano ɗan wasan tsakiya ne, amma har yanzu babu wani ɗan wasa da ta tuntuɓa face ɗan wasa Ederson na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta.
Ta tuntuɓi ɗan wasan, sun tattauna, amma babu wani abu da ya ƙaru daga nan. Ba wani ci gaba da aka samu dangane da wannan yarjejeniya, babu tayi daga hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kamar da bayanai suka nuna a wannan mataki a yunkurin da ƙungiyar ta Liverpool take na inganta tsakiyar fili. Endo Wataru yana cikin lissafinta a daidai wannan lokaci, amma Wataru shi da kansa ya ce akwai damuwa, yana buƙatar mataimaki. To Liverpool ma ta ce fano mataimakin yanzu ya zama aiki. Ban san menene damuwan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba. Ga sabon mai horaswa Arne Slot ya zo, amma da alama babu kayan aiki a cikin sansanin ƙungiyar kamar yadda waɗannan bayanai suke tabbatarwa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. Muhammad Salah na ƙungiyar ta Liverpool an bayyana cewa ba zai dangana gasar cin kofin Olympics na wato da za a murza a ƙasar Faransa ba, saboda tuni dan wasan ya jaddada cewar murza leda a wasannin share fage na tunkaran sabuwar kakan wasa. Ƙwarai da gaske wasannin suna da muhimmanci, shi yasa zai tsallake ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato ƙasar Masar ya dangana sansanin sa na Liverpool, ya yi cikakken atisaye tare da sabon mai horaswa Arne Slot domin ganin cewar ya tunkari sabuwar kakan wasa a matakin da ya dace idan ka duba lissafin yadda yake. To Salah yawa kansa kiyamun laili kenan, kamar da wannan gasar Olympics din da Allah lokacin ka ya wuce, dama ka dawo kawai ka buga ƙungiyar ka wasa ka kwashi kuɗi, shine abin da ya kamata a wannan mataki. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a daidai wannan lokaci a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool kan fitaccen dan wasanta Muhammad Salah. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci, za mu raba kafa ne ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal tare da Chelsea. Saboda a Chelsea dai har yanzu an bayyana cewar Chelsea a shirye take na ganin cewar ta yi sabon tayi wa ɗan wasa Riccardo Calafiori wanda Arsenal take dab da kammala ɗauka. Ana ganin Chelsea za ta samo wani sabon lissafi ne. 'Yan wasa za ta saka a cikin tayin domin ta gamsar da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna ta amince da nata tayin, saboda ba wai za ta tafi da ɗan wasan ta bata kuɗi ba ne ka caɗa, za ta ɗauki ɗan wasan ta ba da kuɗi ta kuma ba da 'yan wasan da watakila wasu daga cikinsa ka iya mai gurbin Riccardo Calafiori a cikin togar ƙungiyar ta wato Bologna. Lissafin ne har yanzu ya nuna cewa ko na minti ɗaya Arsenal bata kaɗi dangane da wannan bayani ba. Arsenal ko a jikinta, saboda ta ma shiga mataki na gaba a yunkurin da take na kifin wannan ɗan wasa. Tattaunawa na ci gaba da gudana tsakanin Arsenal da ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Bologna. Chelsea har yanzu bata ta yi ba dangane da wannan ɗan wasa, babu wani tayi duk da ta san wannan tattaunawa tsakanin Arsenal da Bologna yana tafiya, kuma da yiwuwar nan ba da jima ba za a kullo yarjejeniya da ake tunanin za ta ɗauki ɗan wasan domin ganin cewa ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal ɗin kamar da bayanai suka nuna. To, ka dai ji bayanan da suke fitowa dangane da Chelsea kan wannan ɗan wasa. An bayyana cewar Arsenal ɗin a wannan mataki tana yunkuri ne na ganin cewar ta hanzarta kulle yarjejeniya saboda kar ma wata ƙungiya ta zo ta bata wani matsala ko na minti guda. Musamman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. A rahoton sai da aka bayyana sunan Chelsea ƙarara a fili, an musu zigidir an fito da su saboda Arsenal ɗin ta san cewar ba wannan ne karo na farko da Chelsea ta mata irin wannan tsiya ba. Yawwa, sun musu Mykhailo Mudryk kakan wasan da ta gabata, ai mun sani ƙwarai da gaske. To Arsenal tana gudun irin wannan ne. Ai da sauƙi ma tunda har ya saka riga aka ce ba haka ba. John Obi Mikel ya saka rigan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United shekarun da suka gabata, amma ƙarshe Chelsea ya koma saboda jami'insa ya ga kuɗi sosai ma kuwa. To za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙwarai da gaske wa Riccardo Calafiori, wanda yanzu kam alamu sun nuna cewa hankalinsa ya karkata ne ga dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. An bayyana cewar dan wasa Romeo Lavia tare da Wesley Fofana na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea dukkaninsu sun koma atisaye a daidai wannan lokaci saboda su kasance a shirye domin yin atisaye tare da tawagar farko na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a atisayen shirin tunkarar sabuwar kakan wasa, atisayen share fage kamar da bayanan suka nuna. Tabbas dawowar waɗannan 'yan wasa ci gaba ne ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea idan ka dubi lissafin yadda yake, duk da cewar 'yan wasan sun yi gwagwarmaya da raunuka a kakar ta gabata. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko an bayyana cewar ƙungiyar ta tabbatar a hukumance ta kammala cefano mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford David Raya akan kontragin dindindin. Mai tsaron ragan ya taka leda wa Arsenal a kakan da ta gabata ne a matsayin aro, amma yanzu kan ya zama mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a hukumance bayan ƙungiyar ta tabbatar da yarjejeniya da ta kulla tare da biyan kuɗin fansa da ke cikin wannan yarjejeniya domin ɗan wasan ya tsallake ƙungiyarsa ta Brentford ya dangana ƙungiyar ta Arsenal akan kontragi na dindindin, babu maganan aro. Tuni mai tsaron ragan ya bayyana jin daɗin sa. Edu Gaspar shi ma daraktan ƙungiyar ya bayyana gamsuwar da suka yi da rawar da mai tsaron ragan ya taka, shi yasa suka biya wannan kuɗin fansa da ke cikin kontragin sa domin ganin cewa ya zama mallakin Arsenal a hukumance. Har yanzu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, saboda mai horaswa Mikel Arteta yayi bayanai sosai. Dan ka san yanzu an riga an fara dawowa. Arteta da aka tambaye shi dangane da cefano dan wasan gaba, ai dan duniya ne, ya ki ya gaya mana takamaiman abin da muke son ji.
Kawai cewa suna ƙoƙari na ganin sun inganta kowane ɓangare na tawagar ƙungiyar ta Arsenal. Kuma ya bayyana cewar gasar cin kofin Copa America tare da gasar cin kofin Euro suna katse ku dangane da abubuwa. Ya jaddada fatansa na ganin cewar wannan gasa na cin kofin Euro da gasar cin kofin Copa America yanzu da aka shiga matakin karkare su, abubuwa za su fara tafiya a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Ba gashi za ku siyo Calafiori ba, ai dole ku ce za su fara tafiya, dan ma sun fara tafiya kukan auren ku. Ana sa ran cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a wannan kasuwa, kamar yadda Mikel Arteta tabbatar, Arsenal za ta yi aiki tukuru, za ta yi cefane, za kuma ta cefanar kamar yadda mai horoson ya bayyana. Inda aka tambaye shi dangane da sabon contract sa, ya bayyana cewar babu wani sabon bayani, bayani guda ɗaya shine kawai yana son zama a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, yana jin daɗin aiki tare da ƙungiyar ta Arsenal. Dangane da lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko ya tabbatar da cewar ƙungiyar ta Arsenal, idan har kai mai sharhi ne ka zauna ka dubi alƙalmar ƙididdiga dangane da rawar da Arsenal suka taka, zaka gane cewar sun cancanci lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Kai Arteta, ni ba ruwana da wani maganar alƙalamar ƙididdiga. Yawa, duk da na Kabiru direban tirela ya ce ba sa buƙata na Arsenal, in zauna inda nake, mene mene mene, ba mutuwa dawo, na fasa. Na fasa. Kakan wasa mai zuwa City zan koma, dama City nake muka ci kofi. To za mu koma City dan mu je mu ci. Dan da na yi magana a wasu ce mun yi a dama ni dan nasu ne ai. Yawa, kar ma in koma wani Arsenal suna yan kofi haram in je musu mene, babu abin da zan je muku. Yawa, zan na nan a Manchester City na kun kore ni, naji na tafi da damuwa na. Mikel Arteta, maganar gaskiya, ko alƙalimar ƙididdiga aka bi ko ba su aka bi ba, wanda suka ci kofi sun ci. Dan shi kansa a bayanin da ya ta inda ya burge ni shine ya warware abin da ya faɗa. Tun da warware shi kaɗansa, ya ce ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal sun yi duba na tsanaki kan abin da ya faru a kakan wasan ta gabata. Sun gane cewa akwai wasu ƙananan abubuwa da suka rasa a cikin tawagar, wanda sun biyo suna duba hanyoyin da za su bi domin su cike waɗannan gurabe na ƙananan abubuwa don su samu su girgiza wannan kofi. Shi kansa ya jaddada cewa waɗannan ƙananan abubuwan su ne gagarumin bambancin da ya hana su lashe wannan gasa na cin kofin wato Premier ta ƙasar Ingila. Shikenan ka gama magana. Ba ka tsaya kana cewa alƙalimar ƙididdiga ba, ai lissafi ne abin. Duk alƙalimar ƙididdiga da za a bi, in dai lissafin bai warware ba a ƙarshe, kai maganar girgiza kofi duk maganar banza ne. Kwarai kuwa, za mu cira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a 'yan kwanaki masu zuwa. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Juventus an tabbatar da cewar mai horaswanta Thiago Motta ya bayyana ƙarar a fili cewar baya buƙatar ɗan wasa Federico Chiesa. Ka ji fa, ni wallahi ban san me Chiesa nan yau mutane kowa bai san sa ba. Ya iya ƙwallo fa. Billahi lazi ya iya wannan, kuma arhazi yanzu miliyan 25 za ta biya ma buƙata da Federico Chiesa. In ka sai shi ba za ka yi nadama ba. Yana buƙatar mai horas wanda zai nutsar da shi ne kawai. In ya nutsu ya samu kwanciyar hankali, Chiesa ba ƙaramin ɗan ƙwallo ba ne ga maka. Billahi lazi kai mu dangana ƙungiyar su manya. Ni kan ina aibi shugaban magoya bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ne a wannan mataki. Ya bata kwana biyu sai dai yayan sa kawai muke gani Buhari, wanda shi dama kun sani bai isa bar ni in sha iska ba ko na minti guda. In nace zan sha ma sai ya rufe wundon. To mai horaswa Erik ten Hag ya tabbata cewa ya sabunta contractin sa ƙungiyar ta Manchester United, amma ya burge ni. Billahi lazi ya burge ni, saboda ba maganar sabunta contract kawai ba, ya sabunta contractin ne tare da lissafi. Ya yi amfani da daman da yake cikin contractin sa ne na ganin ya sabunta wannan contract na shekara guda ɗaya tak da yake ciki. Dama yana da sauran shekara ɗaya, 2025. Da aka yi amfani da wannan dama sai zama da cewa 2026 wannan contract zai kashe a Manchester United. 2026 ba abin da ya canja, albashinsa yana nan yadda yake tare da duk wani abu da yake da shi, wasu damammaki da yake da shi a ƙungiyar ta Manchester United, ba wani abu guda ɗaya da ya canja. Duk wani ƙarfi da aka bashi a farko yana da shi har yanzu a cikin togar ƙungiyar ta Manchester United. Shi yasa nake maka abu ne wanda ya aiki da ilimin sa, ba wai bacci ya tashi kawai ya karɓi contractin da aka bashi ba. Ten Hag ya bayyana matuƙar farin cikinsa dangane da sabunta wannan contract, inda Dan Ashworth, shi ma sabon daraktan ƙungiyar ta Manchester United, ya jaddada cewar ƙwarai da gaske sun ji daɗin rawar da ya taka, kuma kofuna biyu da ya lashe a cikin shekaru biyu. Ya jaddada cewar mai horaswa Erik ten Hag mai horaswa ne wanda ƙwarai da gaske yana taka rawa, kuma mai horaswa ne wanda ya san matakin samun nasara, kamar yadda bayanai daga bakin wato ɗaya daga cikin jami'an ƙungiyar ta Manchester United Dan Ashworth ya tabbatar a wannan mataki. Milo Kerkez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta AFC Bournemouth ya tabbata cewa yana ɗaya daga cikin 'yan wasa da Manchester United take buƙatar ɗauka, amma damuwa a wannan mataki shine ba shi kaɗai ba ne a cikin lissafin. United tana nazari dangane da 'yan wasa da dama, amma kuɗin da suke da shi dududu nawa ne shine matsala.
Ba kuɗi na kirki, dole sai an sayar da mutane kafin a samu a sayi duka waɗannan 'yan wasa. To ai a sayar ɗin mana shine damu mu yanzu. A zo duk su McTominay sun dawo, Maguire bai je ko ina ba, Casemiro bai je gasar ko ba, duk a zo a sayar da su a duk ƙasar Saudi Arabia nan, duk ku miƙa su a nan ku karɓi kuɗaɗen ku ga muku, ku zo kai ku sai 'yan wasa masu nagarta. An ba ka baka kan wasa mai zuwa za ku sha mamaki. Matthijs de Ligt, an bayyana cewa ɗan wasan a wannan mataki ya amince Bayern Munich tana son sayar da shi ko shakka babu, kuma ya bayyana musu ƙarar a fili cewa babu wata ƙungiya da za shi sai Manchester United. Ya ce PSG ma su tafi su bashi guri saboda baya son dangana ƙungiyar. United ne kawai hankalinsa ya karkata saboda yana son murza leda akai-akai a cikin ƙungiyoyin da yake takawa leda. Dan ka san yanzu tsabaragin tsiya, ko a ƙasarsa ta Netherlands ma baya taka wasa. Kullum benci yake hawa. A bayan ma dai to da sauƙi. Yawa shi yasa yake ganin lokacin sa da zai koma hannun tsohon makanikin sa wato Ten Hag saboda ya gyara shi ya kuma ci gaba da murza leda ƙwarai da gaske. Joshua Zirkzee na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Bologna, an bayyana cewar a shirye yake domin ganin cewar ya amince tare da Manchester United a daidai wannan lokaci. Na gaji da lamarin Zirkzee nan, in za ku saya kai ku saya ku biya kuɗin fansa. Jami'in sa an ce wai euro miliyan 15 ke so, dan ɗan renin wayo ne shi. Kuɗin fansan dudu nawa ne? Euro miliyan 40 ne ba, amma yana son kusan rabin kuɗin, euro miliyan 15 shi kaɗai za a bashi. Yana shan ƙwaya ne ina ga shi ma gaskiya. Amma bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance dangane da Joshua Zirkzee na ƙungiyar ta wato Bologna. Mu tsallake waɗannan bayanai mu dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, inda bayanan da suke fitowa daga ƙungiyar gabas da yamma, kudu da arewa dangane da jerin 'yan wasa guda biyu ne, wato Leny Yoro da kuma ɗan wasa Alphonso Davies. Bayanai sun tabbatar da cewa Real Madrid tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille suna dab da ƙulla yarjejeniya dangane da wannan ɗan wasa. Saboda Leny Yoro yana dab da dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Duka jerin ƙungiyoyi da suke cikin lissafin wannan ɗan wasa duka sun ja jiki. PSG ne, Liverpool ne, Manchester United, kowa ya gudu gaba ɗaya sun watse saboda sun fahimci cewa ɗan wasan Real Madrid ɗin nan kaɗai ya tasa a gaba. An bayyana cewa ɗan wasan suna ganin kawai abin da ya sani yanzu shine farar riga kawai yake gani. Abin da yake so ya sanya a jikinsa kenan kakan wasa mai zuwa. Yana dakon yarjejeniya ta kullu ne tsakanin Madrid da ƙungiyar ta Lille domin ganin cewar ya so shiga zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, amma yarjejeniyar ta ƙi kulluwa. Ban san uban me Madrid suke hanzarin suke takaita abubuwan yi ba a wannan mataki. Dan an bayyana cewar abin fa gaba ɗaya yanzu ya koma matakin nazari da Madrid take da kuma amfani da lokaci, saboda ta san cewa kakan wasa mai zuwa shine shekarar ƙarshe ta kontraginsa. Babu wani hanzari, suna bari kasuwan ta yi nisa ne. Ni na daɗe ina faɗan wannan bayanin a Madrid, me ba mu sani ba, kasuwan suke jira ta yi nisa. In ƙungiyar ta Lille ta fahimci cewa za ta yi asarar ɗan wasan ko 30 aka ba su za su ce to shikenan, sa mana aljihun baya ka ɗauki shi. Abin da suke ƙoƙarin yi kenan a wannan mataki dangane da Leny Yoro. Amma ba shi kaɗai ba ne lissafin ya tsaya a kansa ba, saboda su biyu ne a cikin jadawalin lissafin Real Madrid a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa. Alphonso Davies shi ma yana cikin lissafin kamar da ka sani. Duk da wani gwagwarmaya da aka yi ta su wani tashe-tashen hankula, na jaddada muku ai Madrid sun isa jajiki, har yanzu akwai tattauna da yake gudana na bayan fage tsakanin Madrid da jami'in wannan dan wasa. Saboda an bayyana cewar ƙungiyar ta bayan ita ma tana nazari, in ta gane cewar fa abun ba zai yiwu ba gaba ɗaya, za ta haƙura ne kawai ta ƙyale ɗan wasan ya tafi. Amma Madrid an bayyana cewar ba za ta kuskura ta biya kuɗi domin ta ɗauki ɗan wasa Alphonso Davies ba, sai kuɗin wanda hankali zai ɗauka shine za su biya. Ba maganin kuɗi wanda hankali zai ɗauka ba ne fa, maganin kuɗin da suke son biya ne kawai shikenan. Yawa Madrid ne fa, ha ba da Allah. Madrid kan menene ba mu sani ba dangane da su. An bayyana cewar ƙungiyar ta Real Madrid tana jin daɗin ɗan wasa Ferland Mendy, tana jin daɗin Fran Garcia. Duka jerin 'yan wasa ne wanda ƙwarai da gaske suna taka mata rawa. Shi yasa babu maganan hanzari ko na minti guda a cikin lissafinta na ganin ta ce fano ɗan wasa Alphonso Davies kamar da bayanan suka nuna. To dole ne ƙungiyar ta Bayern Munich ta rage farashin wannan ɗan wasa idan har tana son rabuwa da shi a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa. Idan ka dubi lissafin yadda ke Leny Yoro, kamar da ka ji bayani ne da sha maganar lokaci tare da nazari na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ka ji tsoron Madrid mallam, ina gama ka rabu da su, wallahi ka rabu da su. Za su gabatar da ɗan wasa Kylian Mbappe 16 ga watan Yuli da muke ciki kamar yadda ka sani, ɗan wasa Endrick ranar 26 ga watan Yuli, kwanaki 10 kenan tsakanin gabatar da waɗannan mashahuran 'yan wasa guda biyu idan ka dubi lissafin yadda ke. Arda Güler na ƙungiyar ta Real Madrid mun jaddada lokaci bila adadin Na cewar ba zai bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ba, kuma Carlo Ancelotti tare da tawagar masu rasuwan ƙungiyar ta Real Madrid sun gamsu cewar ɗan wasan ƙwarai da gaske kakan wasa mai zuwa akwai rawar da zai taka, saboda musamman gudumar da yake bayarwa ɓangaren kuɗaɗen shiga a cikin ƙungiyar ta Real Madrid da kuma rawar da yake takawa a shafukan sada zumunta, kamar yadda bayanan suka nuna a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. A PSG an bayyana cewar ƙungiyar ta sa halewa ɗan wasa Achraf Hakimi ya murza leda a gasar cin kofin Olympics. Za ku siyo wani wanda zai mai gurbin sa kenan. Ku je ku tara masa wasa yayi yawa dai. Ko da yake ƙasar Morocco ba su buga wani wasanni baya wannan hutun da aka tafi. Ya huta tsafto. Bari mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. An bayyana cewar ƙungiyar ta PSG ta dawo da yunkurinta na ganin ta ci fano dan wasa Joshua Kimmich, duba da irin kalubalen da take fuskanta wajen ganin cewar ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin ɗan wasa João Neves. An bayyana cewar dai ƙungiyar ta wato PSG tana tattauna da jami'in ɗan wasa Joshua Kimmich domin kulle yarjejeniya, inda kamar da ka sani ƙofar Bayern Munich a buɗe take na ganin cewar ta sallamar da wannan ɗan wasa ta ci fana da shi, kamar da bayanai suka tabbatar. Kvaratskhelia shi ma ɗan wasa ne wanda rahotanni suka tabbatar da cewa Khvicha Kvaratskhelia, na ƙara jaddada sunan nan ƙwarai da gaske. Kvaratskhelia nan ya shiga kaina sosai saboda Osimhen ya riga ya yaudare mu, amma ɗan wasan shi da kansa ne ya faɗi sunansa cewa sunansa Khvicha Kvaratskhelia. Yawwa, Kvaratskhelia an bayyana cewa ko menene ya faru, ko bai kulla sabuwar kontragi tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli ba, to fa tabbas ba zai bar ƙungiyar ba, zai murza kakan wasa mai zuwa a cikin sansanin ƙungiyar ta Napoli, a cikin waɗannan rahotanni da suka fito. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a nata ɓangaren an bayyana cewa tana sa ran nan ba da jima ba ta yi zai shigo dangane da mai tsaron ragan ta Ederson na ƙungiyar ta Manchester City, yayin da ƙungiyar aka bayyana cewa ko na minti guda lissafinta ya ƙare ne akan yadda za a yi ta rabu da ɗan wasa João Cancelo gabaki ɗaya, kuma kuɗin da take buƙata ba wasu masu kauri ba ne, euro miliyan 20 ne zuwa euro miliyan 30. Barcelona ba ta da wannan kuɗi, ƙungiyoyi daga ƙasar Saudi Arabia suna shinshina João Cancelo. To ka ji lissafin yadda zai kasance wa ƙungiyar ta Barcelona a wannan mataki. Sai sun yi dogon nazari kan wannan ɗan wasa idan har suna buƙatar su biya wannan kuɗi ba. Dan City ko na minti guda ba sa ɗaga kafa ƙwarai da gaske. Bayanan da suke fitowa daga cikin ƙungiyar ta Barcelona sun bayyana cewa ƙungiyar tana ci gaba da aiki tukuru domin ganin cewa wannan yarjejeniya ta kullu na ɗaya shiga cikin ƙungiyar ɗaya fita. An bayyana cewa shugaban ƙungiyar Joan Laporta ya gamsu cewar ƙungiyar za ta kai ga wannan mataki, amma dole ne sai ta san hanyoyin da za ta bi domin ganin cewar ta fito da kuɗaɗe. Yawa, akwai abubuwan da za su yi dole kafin su samu su kai ga wannan mataki, kuma dole ne sai sun yi waɗannan abubuwa wannan yarjejeniya ta kullu kuma su samu damar da za su shigo da sabbin 'yan wasa cikin tawagar ƙungiyar, kamar yadda bayanai suka tabbatar. An bayyana cewa akwai sarƙaƙiya sosai a cikin lamarin. Kai maganin kuɗi, kamanta akwai ƙalubale a cikin birnin Barcelona ƙwarai da gaske, amma an bayyana cewa idan har Barcelona ta kulle wannan yarjejeniya, to inda hankalin ta ya fi karkata shine kan ɗan wasa Nico Williams. Tana ganin sayansa zai zo mata cikin sauƙi saboda ɗan wasan shi ma yana son dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, yana son murzale da ƙungiyar, duk wani lissafi ya karkare a kansa. Kuma ɗan wasan an bayyana cewa ya fi gamsuwa ne shi da yanayin abubuwa da za su gudana tsawon zaman da zai a ƙungiyar da kuma salon da za a bi domin a yi amfani da shi a ƙungiyar, saɓanin kuɗaɗe da ake ganin shi ne abin da ɗan wasan yake hari. Barcelona an bayyana cewa za ta iya yin tan euro miliyan 20 zuwa 25 na kuɗin wato albashi wanda ɗan wasa idan har ta shiryo kan labarin. To ai kaji tsiya, ana cewa ana ce muku ga annabi kuna rantsa ido. Shi ne da kuna guduwa daga maganar biyan kuɗin albashi da yawa, kuna ƙoƙarin ƙara ninka wani euro miliyan 20 zuwa 25 fi sabi kuɗin yayi yawa ai yayi ina laifin ku ce masa 15 10, yayi haƙuri tunda ya ce ba kuɗin yake so ba. Ka lamarin Barcelona nan ma dai sai addu'a. Ai tunda Usman Bala kira ne yana ce mun wai su sai da Lamine Mallaki an samu damuwa. Wai na ganin kuɗinsa za su fito da wasu hanyar. Ina kana da irin wannan ɗan wasan wanda zai kasance wani gwal ko zinari shekaru uku huɗu masu zuwa yanzu ma yaya? Ka jira na ga maka zai biya kuɗin duka, shi kaɗai zai iya biya muku basussukan da ake bin kunnan, zai warware muku abubuwa saboda kuɗaɗe za su shigo daga rigunansa da kuma irin rawar da zai taka da maganan kuɗin hotonsa. Kuma ya fahimci abin da ake so mutum ya fahimta domin ya murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Wannan Nico Williams ma kamar da alama yana son dangana ƙungiyar, yana son ƙungiyar ne tsakaninsa da Allah. Ana ganin cewa da yiwuwar idan Barcelona ba ta samu mafita ba, dan wasan zai iya zaman sa, wato Nico Williams din, a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club na akalla kakan wasa guda kafin ya dangana ƙungiyar ta Barcelona. Sabuwar rigar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, an bayyana cewa ƙungiyar tana nazarin gabatar da wannan riga ne a ranar 18 ga watan Yuli. Amma suna ganin kawai a ja abin gaba ya gabatar da wannan riga a mako mai zuwa.
A cewar rahotanni da suka fito daga cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona tattare da wannan ɗan wasa a daidai wannan lokaci. Dan wasa Joao Felix ana ganin zai yi wuya shi kuma ya dawo ƙungiyar ta Barcelona. Saboda ajiye Ansu Fati tare da Rafinha ana ganin za su gamsar da ƙungiyar domin ta samu abin da take buƙata tattare da waɗannan jerin 'yan wasa guda biyu. Shi yasa ake ganin ƙungiyar ba ta da lissafin dawo da Joao Felix kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Benfica har ta yi tayin euro miliyan 32.5 domin ganin cewa ta ɗauke shi daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atletico Madrid. Amma kuma shi ma Ansu Fati an bayyana cewar Fenerbahce ta riƙe wuta kansa. Ta ita ma a shirye take na ganin cewa ta yi tayin kusan euro miliyan 10 domin ta ɗauki ɗan wasa Ansu Fati daga Barcelona. Amma ɗan wasan yake shi kan Allah bai ma san zancen ba. Shi kawai abin da ya sani guda ɗaya wannan mataki shine Barcelona, kuma ƙofar ƙungiyar ta buɗe ƙofa domin ganin cewa ta bashi dama. Javier Tebas, shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, wannan labari ne mai kyau. Ya jaddada cewar ƙungiyar ta Barcelona a wannan mataki shekaru 2 da suka gabata tana kashe euro miliyan 650 akan maganar kuɗaɗen albashi. A wannan mataki da ake euro miliyan 450 take kashewa akan kuɗaɗen albashi kamar yadda bayanai suka tabbatar, wanda ya tabbatar da cewar yanzu suna kan tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a wannan mataki na biyan kuɗaɗen albashi. Amma shi da kansa da ya tashi warware bayanin sai ya ce Real Madrid ta daɗe tana yin abubuwa cikin kwanciyar hankali, ba wai yanzu tsinci kanta a wannan mataki ba, shi yasa za ta samu bambanci tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, saboda Barcelona tana ƙoƙarin ragewa ne kuma tana ƙoƙarin inganta hannayen jarinta da kuma bunƙasa kuɗaɗen da suke shigowa cikin ƙungiyar, kamar yadda bayanai daga bakin shugaban gasar La Liga ta ƙasar Spaniya wato Javier Tebas zai tabbatar a daidai wannan lokaci. Ana sa ran cewa Frenkie de Jong a daidai wannan gabar zai ci gaba da fuskantar ƙalubale dangane rauninsa, kuma da yiwuwar zai rasa wasannin share fage na tunkaran kakar wasa mai zuwa. Shi wannan raunin idan sawun sanyin da ka san asiri wallahi. Dan an ce ma matsalan yanzu wahala ake ƙoƙarin sha wajen ganin cewa an fito da ita an kuma yi maganin ta. Gaskiya je wani likita ya duba shi na asiri gaskiya, dan kafan sannan tunda Valverde ya buga shi shikenan fa. Kawai ya tafi gasar Euro ma gagar bugawa. Billahi lazi tsoro ya ji wallahi a wannan matakin. Ni na ma rantsi zara kafan sa yake ƙoƙarin yi kawai Valverde ya buga kafan haka. Saboda yayi tunanin Valverde zai buga kafan shi yasa ya zare ta. A ƙoƙarin zarewan shi kuma Valverde ya buga kafan, dama kuma kafan saura ne. Shikenan kawai sai karasa ta. Kai Allah ya kyauta, abin ba daɗin ji. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattaunawa, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.